Gaskiya Iran ta zama super power. Yanzu Trump duka ya canja aƙidunsa. Yanzu duka gabaki ɗaya ma ja baya daga yaƙin nan. Wani rahoto daga Wall Street Journal ya yi wani babban ikirari mai ban mamaki. Rahoton ya ce a cikin sirrin shugaban Amurka Donald Trump ya amince cewa yaƙin Iran na iya ƙarewa ba tare da an cimma wata yarjejeniyar nukiliya ba, muddin Iran ta sake buɗe mashigar Hormuz gaba ɗaya. Yanzu batu ake ma na buɗe Hormuz ma, an daina batun ƙaryan ma nukiliya. A farkon rikicin, ba ku manta ba, an rawaito cewa Trump yana neman abin da ya kira miƙa wuya gaba ɗaya daga Iran. Shi ne ke magana aka cewa total surrender, ma'ana Iran ma ta komai duka ta haƙura, ta aje komai, ta kawo kanta, ta ce dan Allah a yafe mata, a dakatar da yaƙin. Abin da ke buƙata kenan gwamnatin Iran. Amma yanzu bisa wannan rahoto ana magana ne kurin akan ku buɗe Hormuz mu kawo ƙarshen yaƙin. Shine yanzu Trump gabaki ɗaya kalamansa sun canja. Idan wannan rahoton ya tabbata, wannan babban sauyi ne daga matsayin Trump na farko kenan. Tunda da magana yake kullum Iran ba za ta mallaki makaman nukiliya ba, yanzu magana yake a buɗe Hormuz dan Allah. Yanzu magana irin abin da take cewa shine, to idan kuna son Hormuz ya buɗe, akwai farashin da za a biya. Yanzu magana take akwai kuɗi da take buƙata da gwamnatin Amurka sai ta bayar. Rahoton ya ikirarin cewa Iran ta gabatar da wasu sabbin buƙatu masu tsauri, tsaurara ko sosai a ciki, ina gaya muku. Na farko shine a bata dala biliyan 300 a matsayin diya. Na biyu kuma a saki har zuwa dala biliyan 100 na kadarorin Amur na Iran da suke ƙasashen waje wanda aka daskarar da su. Na uku kuma a ɗage dukkan takunkumin tattalin arzikin Amurka kan Iran, duka wani takunkumi da aka sa mata a cire shi. Na huɗu kuma a janye sojojin Amurka daga yaƙin gabaki ɗaya, a cire su ma daga Gabas Tsakiya, wanda dama majority su ma duk sun rasu. Na biyar kuma a kawo ƙarshen katangar ruwa ta sojojin Amurka, ma'ana toshe Hormuz da Amurka take yi daga can wani gefen, to ta daina. Sannan akwai wani babban batu, a saka kuɗin cewa ga sannan tana magana cewa za a saka kuɗi akan kowane jirgi da zai dinga ficewa sai ya dinga biyan haraji. Wato idan aka duba waɗannan bukatun gaba ɗaya, ana iya cewa Iran tana neman sauyi da zai yi matuƙar girma a tsarin siyasa da tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya. Wannan yaƙin zai iya ƙarewa ne kawai idan Iran ta yi rangwame ko kuma Amurka ta fara neman hanyar mafita daga cikin rikicin nan gabaki ɗaya. Tunda akwai wani rahoto na karanta yake nuna cewa yanzu ana neman za a fito da plan wanda za a nuna cewa Amurka ta yi nasarar yaƙin nan. Tunda Trump sama da kwana nawa yana magana cewa sun yi nasarar yaƙi, ta haka suke so za su fice. A farkon rikici ana magana ne da harshe mai mugun ƙarfi. Za ku ga yadda Trump yake magana da izza, yana cewa Iran dole ta miƙa wuya saboda yana ganin ya isa. Yanzu kuma ana magana da dan Allah ku buɗe Hormuz ku kawo ƙarshen yaƙin nan, kawo ƙarshen yaƙin nan. Shine abin da ke magana yanzu. An daina batun makaman nukiliya, Iran ba za ta mallaka ba. Ana batun dan Allah ku buɗe Hormuz a ƙyale yaƙin nan gaba ɗaya. Wannan babban bambanci ne, kuma shine dalilin da yasa ake tambaya, shin wannan dabara ce ta diflomasiya domin kawo ƙarshen yaƙi, ko kuma Iran ta yi amfani da Hormuz wajen samun matsayi mafi ƙarfi a teburin tattaunawa? Kun san iko da ƙarfi da mashigar Hormuz take. Ana magana batun cewa 20% na oil ta nan yake fita. Duk abin da ya shafi su ya shafi duniya a ƙarshe. Amma abu ɗaya ya bayyana: mashigar Hormuz ya zama ɗaya daga cikin manyan makamai na siyasa da tattalin arziki a wannan rikici. Kuma yanzu Iran ita da ikon Hormuz, sai abin da ta ce.